Littafin Gidan Solo kashi na 13. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka kafin wata ta buɗe baki ta yi magana suka ji ana buga musu ƙofa. Dukansu shiru suka yi suna zare ido. A can waje kuma suka ji an ce, "Wallahi tana ciki, yanzun nan ta shigo, ku ɓalla ƙofar kawai." Haba ai duk a tare suka miƙe tsaye suna raba ido tamkar wanda suka wa sarki ƙarya. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Cikin mugun tsoro da firgici Fido ta ce, "Mun shiga uku Ifunanya, ki zo ki gudu ki bar garin nan, wallahi ba za su bar ki ba. Kwana 2 da suka wuce har dukan Ladiyo suka yi akan sai ta sanar musu inda kike, kawai mun ɓoye miki ne. Ki tafi please." Ido Ifunanya ta zaro cikin tashin hankali ita ma ta ce, "Akwai damuwa babba fa, domin a can ma inda nake matsala ce. Wani musulmi ne ya aure ni, kuma brother shi na neman lalata da ni, ni kan ya zan yi?" Wani mugun duka suka ji an yi wa ƙofar, haka ya sa duk suka ƙara firgita. Da sauri Fido ta ɗauki wayarta ta bata tana faɗar, "Mu je ki gudu Ifu, ki riƙe wannan wayar za mu yi magana daga baya mu san abin yi, amma yanzu idan wannan suka same ki a nan komai zai iya faruwa." Dukansu suka fito da gudu suka yi ta baya, ta windo suka dirƙa suka faɗa ta baya. A nan suka tura Ifu akan ta gudu, ba yadda za ta yi hakan ta kwasa a guje ta bar layin, su ma suka nufi wani lungu domin tsira da ransu. A can waje kuwa wani ƙarfe suka saka suka daki ƙofar sai gaya ta buɗe, haka ya sa suka faɗo ɗakin suna dube-dube, sai dai ba kowa a ciki. "Oga fa, oga ba fa kowa a nan." "Ai kuwa ga su can sun gudu," cewar Oga Emiro yana nuna musu ita. Da gudu suka kewaya wasu suka haura ta katanga suka faɗa ta baya. Gudu suke yi sosai tana bin hanyar da Mai Nafe ya biyo da ita lokacin da ta zo, domin ba ta da burin da ya wuce ta koma gidan Sheikh Isran kafin ta samu mafita. Gudu take yi suna bin ta a baya tamkar wasu mafarauta. Sun yi gudu mai nisan gaske kafin ta samu wani shago ta ɓoye musu, haka ya sa suka daina ganinta. Ganin ta ɓace musu ne ya sa suka rabu tsakaninsu, wasu suka bi gabas wasu kuma yamma. Ita kuwa sai da ta ga sun ɗan dakata da binta tukunna ta ƙara fitowa tana waige-waige kamar mara gaskiya. Ta gaji sosai ga unguwar su Sheikh da mugun nisa daga inda gidan Solon yake. Tafiya ta fara yi tana waige-waige kamar an ce ta waiga ta ga wani matashin saurayi na nuna ma wasu ƙartai ita. Wannan kuma ba kowa ba ne face Mu'az fa, wato Mu'az Hajiya Zulfa. Shi ne ya zo wurin siyayya ya ganta, yanzu kuwa ya ce a kawo masa ita. Haba ai tana ganin yana nuna ta, ta ƙara cika rigarta da iska ta tattara da gudu tana sama da ƙasa ta kwasa a guje. Ai kuwa suka dafa mata duka kasancewar da rana ne ga haske a ko'ina cikin tara-tara amma a hakan suke binta. Abinka da Najeriya komai za a yi ma ba mai kawo maka ɗauki sai an gama a zo ana ɗaga maka hankali ana tambayan ka. Iya wahala Ifunanya ta wahala kuma har ila yanzu ba su samu nasarar kama ta ba. Sai dai fa tana ɓullowa wani layin ta yi ƙanƙan da yaran Oga Emiro. Babu shiri ta canja hanya, haka suka ƙara dafa mata su ma kowannensu burin shi ya kama ta ya kai wa ubangidansa. Gudu take yi sosai a kan kwalta, maza sun fi 15 domin tim ɗin ya zama biyu, na Mu'az da na Oga Emiro. Ita kaɗai hakan ta zo saura kaɗan su cin mata. Ta tsallaka titi kaɗan mota ya buge ta, hakan suka tsaya dole motar ta wuce, amma ita tuni ta yi gaba abinta. Ƙara dafa mata suka yi cikin azababben gudu, hakan suka ƙaro kwana a layin gidan su Sheikh kuma.
Karyo kwanar ya yi daidai da isowar motar su Ukasha. Yaran Irfan suna ganinta suka faka motar tare da fitowa, cikin hanzari suka nufo ta. Nan kuwa ga wayannan askarawan a bayanta. Karo ta yi da mutum, haka ya sa ta ɗago a firgice. Ido huɗu ta yi da Ukasha wanda duk fuskokinsu abokan Irfan ne. Kasa gogewa ya yi a idonta saboda ta riga ta san su. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin irin kallon da suke mata. Kafin ta ji ya finciko hannunta da ƙarfi ya nufi mota. "Hey, wait!" Haka wayannan gardawan da suka biyo ta suke dakatar da Ukasha, amma share su suka yi, burinsu kawai su isa inda take. Sai da ya buɗe gaban motar zai saka ta kenan ta yi masa wani mugun harbi a tsakiyar ƙafafuwansa, ta buge mai dalmalulunsa da kuma 'ya'yan two ball ɗinsa. Ai kuwa ba shiri ya sake ta yana dafe wurin hajiyarsa da kuma two ball ɗinsa da ta yi masa ƙafa a gun ɗin. Ai ba ƙaramin shiga wani hali ya yi ba. Ta nufi gate ɗin gidan tana tura ƙofar gate ɗin, ɗayan na finciko gefen rigarta, amma hakan ta kubce ta ƙarasa shigowa gidan. Dukansu tur suka yi suna kallonta har ta shige part ɗin Sheikh Isran. A lokacin ba kowa a harabar gidan, dukansu suna cikin masallaci sallar magariba. Iska suna nausawa yayin da kowanne ya zaro waya yana sanarwa da maigidan shi sun rasa ta amma sun ga gidan da ta shiga. Haka suka bar ƙofar gidan abin da umarnin iyayen gidansu, kowanne da ganin shi, kowanne da nashi nufin a ransa. Ita kuwa tana shiga falo sakawa ƙofar key ta yi, haka ma falo tana faɗawa ta sakawa ƙofar key tare da zubewa a ƙasa tana fashewa da matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Yanayin tana tunanin abin da ta yi wa wayannan mutanen suke bibiyar rayuwanta, domin ita gabaki ɗaya ta ɗauka kashe ta ma za su yi. Sai da ta yi mai isarta kafin ta miƙe tana share hawaye. Wata zuciya na cewa, yanzu ba lokacin kuka ba ne Ifu, lokaci ne da ya dace ki yi yaƙi da maƙiyanki, ki nutsu ki fahimci su waye wayannan mutanen kuma me yasa suke bibiyar ki kafin ki yi amfani da damar ki ki koya musu hankali. Ki sani shigowar wannan malamin rayuwarki tamkar makami ne da mafaka a gare ki, kana ki saki jikinki da shi domin ki lalatar da zuciyar wannan banzan ƙanin nashi. Domin ko shakka babu shi ne yaron wancan abokin nashi ya turo shi. Sosai ta lula duniyar tunani tana sauraron abin da zuciyar take gaya mata kafin ta miƙe ta ajiye wayar Fido, domin duk uban gidan nan da ta zagaye ba kowa a ciki. Cire kayan jikinta ta yi kafin ta nufi toilet saboda ta ɗan zuba ruwa a jikinta ta samu salama. Ruwa kuwa ta sakarwa kanta tana tunanin abin da zai kasance mafita a gare ta. Wani irin zafi take ji a ƙasanta ya sa ta duba wurin da sauri, sai yanzu ta tuna da ciwon da Sheikh Isran ya yi mata lokacin da suke yin sex, domin lokacin da tana gudu ta manta da wani abun rauni a jikinta. Runtse idonta ta yi da ƙarfin hali, cikin zafi ta haɗa ruwan ɗumi ta gasa cinyoyinta da kuma tsakaninta sosai kafin ta gama ta yi wanka. Haka ta fito abinta ko tawul ba ta ɗaura ba. Ta zo ta shafa mai sama-sama ta yi kwanciyarta a kan bed tare da ware ƙafafuwanta tana ba wa wurin iska domin zafi yake yi mata sosai. Sheikh Isran kuwa duk wannan abin da ke faruwa sam baya da labari, domin ko da ta fita baya gida. Haka yana dawowa ya shiga masallaci sallar magariba shi da duka muƙarrabansa, kuma bai fito ba sai yanzu da ya gama isha tukunna ya fito gidan. Murɗe ƙofar falo ya yi ya ji ta a rufe, Ya ƙara murɗawa, nan ma ya ji ta a rufe, tabbas da key ne a jikin ƙofar kuma ba a zare key ɗin ba. Da mamaki ya kalli Imran, shi ma ya kalle shi yana murmushi ya ce, "Ya Sheikh, ka yi knocking mana, maybe tsoro take ji ya sa ta rufe ƙofar." Bai ce komai ba, ya bi shawarar Imran. Tana kwance ta yi ɗaiɗai a bed ɗin, ta ji ana knocking ɗin ƙofar. A hankali gabanta ne ya faɗi, ta miƙe cikin sauri tana zare ido. Jin an ƙi daina knocking ɗin ne ya sa ta miƙe a hankali ta ɗauki wani tawul ta ɗaura kafin ta sauko zuwa falo. Still knocking aka yi. "Who is he?" ta tambaya a ɗan tsorace. Taune lips ɗin shi ya yi yana tunanin me yake damunta ne? Ta yaya za ta tambaye shi kafin ta buɗe mai ƙofa? "I say who is he? Who is here?" Ya Sheikh, ya Sheikh, idan fa baka yi magana ba, ba buɗewa za ta yi ba, cewar Imran yana dariya ƙasa-ƙasa. Ɗan hararen shi Sheikh Isran ya yi da gefen ido kafin ya motsa bakinsa kamar baya so ya ce, "Muhammad Isran, Muhammad Isran, who is here?" Domin ita sam yau ko muryar shi bata fahimta ba. Tsoro ya riga da ya yi tasiri a ranta. Dafe kanshi kawai ya yi yana tasbihi domin bai san me zai ce mata ba. Ganin haka ya sa Imran ƙarasowa bakin ƙofar ya ce, "Madam, is your husband, ki buɗe mai ƙofa." Ta ji abin da Imran ya ce sarai, haka ya sa ta tako a hankali ta zo bakin ƙofar tare da leƙawa ta wata 'yar ƙofa da ke jikin ƙofar ɗin. Ai kuwa ta gan shi tsaye ya jingina da jikin pillar da ke wurin. Buɗe ƙofar ta yi tana ja baya. Imran kam ganin ta buɗe ta sa ya zo domin ya ajiye kayan da suka zo da shi. Sai dai ganinta daga ita sai tawul ya sa ya yi komawa baya yana faɗar, "Yallaɓai, kai ne fa ya dace ka wuce. Ka san al'adar madam da tamu akwai bambanci, please." Bai ce komai ba, ya karɓi ledojin hannun Imran kana ya shige cikin gidan. Ai yana gama shigowa ta maida ƙofar da sauri ta rufe har da murza key. Cikin mamaki Sheikh Isran ya bi ta da kallo, to meye na ƙanƙame ƙofar kuma bayan ga shi ya dawo? Bai dai ce mata komai ba, ya ajiye mata komai, ya ajiye ledojin a bedroom nasa, ya wuce ya ajiye ledojin a falo ya wuce bedroom ɗinsa. Ita kuwa Ifu ledojin ta nufa, buɗewa ta yi tana duba abin da ke ciki. Gasassun kaji ne da yogurt, sai pack ɗin fruit salad da kayan maƙulashe. Ai a cikin sauri ta buɗe ta ɗauko plate ta zuba kazar domin muguwar yunwa take ji. Tun safe bata ci komai ba, ga kuma azabar gudun da ta ci a yau ɗin nan. Sosai ta ci sai da ta ga ta ƙoshi kana ta sha yogurt da salad da ke ciki. Lumshe lulu ear ɗinta ta yi tana jin yadda nutsuwa ke shigarta hankali kwance domin yunwa bala'i ce. Bayan ta gama ta tattara kayan ta kai kicin kana ta ɗauko wani plate mai kyau. Ta kwashe sauran kayan ta nufi bedroom ɗin da su. Tana shiga yana fitowa daga wanka, yana sanye da bath gown, hannun shi riƙe da ƙaramin tawul yana goge jikin shi. Zama ta yi a kan mirror domin ta kintsa ita ma domin ta kintsa ita kuwa ta domin ta kintsa kanta. Ta nufi toilet, brush ta yi ta fito, still yana kan mirror. Haka ya sa ta zauna sai da ya gama ya ɗauki kayan shi zai saka ya nufi wata ƙofar da ke gefen toilet ɗin. Ɗan ƙaramin ɗaki ne a ciki ya saka kayansa gaba ɗaya ya fito abunsa. A ciki ya shirya cikin kayan bacci marasa nauyi maroon colour wanda suka yi bala'in yi masa kyau. Kusan ƙara fitowa da asalin fatarsa ya yi. Fitowa ya yi ya same ta zaune a inda ya bar ta. Ita kam ganin shi da kaya ya bata mamaki. Kenan ɓuya ya yi ya shirya domin kar ta gansa bayan shi ya riga da ya gama kalle ta. Ƙwafa ta yi a ranta amma bata nuna mishi komai ba.
Har ya zauna a kan sofa. Miƙewa ta yi ta janyo tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin, ta kai bakin shi ta buɗe naman kazar ta zuba masa a plate, kana ta tura a gabansa. Cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Eating." Tana faɗar hakan ta juya za ta bar wurin. Cikin sauri ta tsaya jin ya riƙe hannunta. Ido ta zuba mishi tana son jin me zai ce. Shi kuwa sai da ya gama abin da yake yi a wayarsa kafin ya ɗago ya zuba mata waƴannan idanuwan nashi. Kana ya ce, "Ke ma ki zauna mu ci, ai ke na sayawa." Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye kafin ta ce, "Na ci nawa tun a falo." "Really?" "Yeah." "Okay." Yana faɗar hakan ya yi bismillah ya fara cin abin shi. Hankali kwance kan gadon ta koma, sam bata ma damu da yana ɗakin ba. Ta zare tawul ɗin jikinta kafin ta buɗe ƙafafuwanta, kasancewar har yanzu wurin na mata zafi. A yadda ta yi kwanciya ba abin da yake ɓoye daga jikinta, haka ma manyan na shanunta duk sun yi cirko-cirko suna zagin duk mai kallon su. Limshe lulu ear ɗinta ta yi kawai ta nufa kawai tana tunanin yadda za ta ɓullowa bala'in da ya tunkaro ta akan wannan masu bibiyar rayuwar tata. Sam ta manta da babyn Sheikh Isran a cikin bedroom ɗin. Abincin shi yake ci hankali kwance, yana ci yana danna wayarsa domin chatting yake yi da abi ɗin shi. Ya jima yana chat ɗin da shi kafin suka yi sallama. Ya ajiye wayar tare da maida hankalin shi duka akan naman kazan da yake ci sosai. Yanzu ma ya ɗauko yogurt ɗin ya kai bakin shi kenan ya ɗago da idonsa zuwa inda take kwance. Hakan ya sa ya yi tozali da duk wani kayan marmari da ke jikinta suna mishi maraba. A filin Allah babu ko shamaki tsakani. Ai a firgice ya shiga tari babu ƙaƙƙautawa domin ba ƙaramin sarƙewa ya yi ba. Sosai yake tarin idon shi kan a kanta a firgice ita ma ta miƙe jin yana tari, cikin sauri ta sauko tana faɗar, "Me ya same ka? Sorry," tare da ɗauko ruwan ta kai masa bakin shi. Amma shi fa gabaki ɗaya hankalin shi na ƙasanta domin ko jinta baya yi. Har ta ɗaura mishi ruwan ya ɗan sha ya janye bakin shi yana ƙare mata kallo domin gabaki ɗaya ta ɗauke tallafin nutsuwar shi. Ita kan ganin tarin ya lafa ya sa ta miƙe tare da juyawa za ta koma kan bed ɗin. Tana faɗar, "Karɓi a hankali kada ya sake ƙware ka." Tana maganar bum-bum ɗinta na wani irin juyi tamkar da gangan take kaɗa su. Ga su a waje tsiraran Allah suna zagin shi. Hakan har ta kai kan bed ɗin ko a jikinta hawa ta yi ta kwanta kamar yadda take a farko. Ta ƙara buɗe ƙafafuwanta. Haba ai zufa ya ƙara karyo ma ya Sheikh Isran sai gashi a tsakiyar gadon. Sai da ta tsorata ta zabura da ƙarfi za ta miƙe. Ya yi saurin riƙo ta domin ta yi bala'in tsorata. "Lafiya? Me ya faru?" Ta tambaya cikin tsoro domin dama can a tsorace take. Bai ce mata komai ba sai mayar da ita da ya yi kwance, kana ya zo da fuskar shi daidai tata ya ɗaura hannun shi da ke rawa a kan nononta. Bakin shi na rawa ya ce, "Menene wannan?" Yana maganar yana kallonta ido cikin ido kuma yana shafa nonon. Numfashi suka ja a tare kamin ta turo baki gaba tana ƙunƙuni amma bata ce komai ba. Hakan ya sa shi ma ya yi shiru yana shinshinar wuyanta yana goga fuskar shi a gefen wuyanta inda ya ga lallausan suma a kwance yana sauke wani irin numfashi. A take idon shi suka yi jajir sabida jaraba. Miƙa Ifunanya ta yi cikin irin wani yanayi ta ce, "Stop please." Shiru yayi tana abin da yake yi har ya zo da bakin shi daidai fuskar ta. Cikin shauƙi abin ya haɗe bakinsu da tata ya fara bata wani irin sumbata mai rikitarwa.
Yana juya hannun shi a kan nonuwanta da yake ji tamkar auduga. Nishi yayi yana ƙara murza nononta kafin yayi ƙasa da hannunsa ya sauke su akan lambunta wanda ya fara tsiyaya tun lokacin da ya zo jikinta. Allah sarki duka.